Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Washe garin suna a can yau ba aka raɗa suna cike da farin ciki. Irin abubuwan al'adar sabon ya abin da ya fi burge mu ba komai ba ne sai kayan goyon da yayin Imamu suka haɗa min tare da raguna uku. Wayata da ke hannun mamin Abi ta yi ƙara, miƙa min tai. A hankali na duba na ga sako ne, amma nan bai UK na gani. Kamar zan buɗe sai na share na ci gaba da hidimar gabana. Kusan sati kenan da bari na UK, duk ya shiga wata irin damuwa. Gashi ya nemi wayar shi a gidan babu ita, babu alamunta. Ya rasa ta inda zai fara, duk ya lalace ya tara wata kasumba. Sai ya yi muni. Tab ɗin shi ya ɗauka ya shiga buɗe social media, Facebook. Nan ya ga saƙon Hassan, nan ya ga duk 'yan family ɗinsa suna yi mishi barka da fatan alkhairi. Ganin saƙon ya yi kusan sati, ya ga ashe ya daɗe. Buɗewa ya sai ya ga hoton yaran an yi musu suna. Suna hannun Umma sai murmushi suke, ga wanda aka yi da sauran 'yan uwa. Gaban shi ne ya mugun faɗuwa take take na faɗo mishi. Miƙewa ya fita da sauri ya isa inda ake waya. Kwandala ya jefa sannan ya jera lambar umman shi. Tana cikin mutane amma haka ta fita suka gaisa. Shiru suka yi dukkansu, da ƙyar ya ce, "Umma, Aisha ta iso kuwa?" Murmushi ta ranta ta ce, "An zo gurin, abinda nake jira kenan. Dama ka turo musu 'yar mutane ne baka faɗa min ba?" Wani irin sauti ƙirjin shi ya ba da. Gumi ne ya karyo masa, daurewa ya cikin tsantsar damuwa ya ce, "Umma, kina nufin Aisha bata zo ba? Na shiga uku. Na bani, ina ta shiga? Ina ta shiga kuma da cikin jikinta?" A rigiza ta raka mishi tsawa mai firgitarwa ta ce, "Ina ka kai musu 'yar mutane? Wallahi ka kuskura ka damun babu 'yar mutane to wallahi naya. Wayyo Allah umma na, karki karasa." Kaza kiran ya shiga neman 'yan uwan shi. Kowa ya gaya mishi sai ya ce ba su ganni ba, tare da mishi rashin mutunci. Kuma suka ɗauki alƙawarin matuƙar ya shigo ƙasar sai sun kai shi kotu. Ya rasa ta inda zai fara. Kasa kiran Katsina yayi. Can ya kira Innaji suka gaisa cikin inda inda ya tambaye ni. Ita ma ta ce dama bana London ne. Kasa kiran ya zube a gurin, da ƙyar ya koma gida. Hauwa ta fita daga gidan Imamu ne bayan ta ci ɗan karen duka. Kawarta Anita ta kira ta faɗa mata abin da ya faru. Ce mata ta yi ta taho Liverpool ba tare da ɓata lokaci ba ta bi jirgin ƙasa zuwa can. Anita riƙaƙƙiyar 'yar iska ce kuma tana ɗaya daga cikin diloli masu fita da 'yan mata safara. Ta shiga cikin Hauwa ne ta hanyar mata hidima zaman su a can. Da ni ta fara sawa ido, duk lokacin da zan fita sai ta yi min magana. Ta kuma ne ha tsoron matar da take yi dan ba ta mata kama da matan kirki ba. Shi yasa na fita harkar ta, ƙarshe na daina fita. Lokacin da ya dawo da ni ya tafi da ita, nan suka saba da ita, kuma ta lura Hauwa da son abin duniya da kwaɗayi. Tuntuni ta so raba ta da aurenta ba ta samu hanya ba. Sai gashi tsuntsu daga sama gasasshiya. Take ta fara tura hotunan Hauwa ga kwastomominta saboda Hajja ta faɗi. Amma ta yi musu alkawarin sai bayan sati za ta ba su ita saboda baƙuwa ce a wannan harka. Lokacin da ta iso ta kira Anita ta faɗa mata inda take. Bayan wani lokaci sai ga ta ta zo. Tana zuwa ta faɗa jikinta tana kuka, nan ta shiga rarrashinta. Da ƙyar suka shiga mota tana kukanta. Maganar gaskiya a wannan gurin ba asalin abin da ya faru ba ne, kwaskwarima ne, saboda labarin Matar Malam labarin gaske ne. Na ɗan yi wa nan wajen gyara ne da kwaskwarima. Tunda suka isa gidan Anita take faɗa mata irin dukan da Imami ya mata. Hakuri ta bata tare da zugata ta yadda za ta ɗauki fansa. Lemon kwalba ta bata mai sanyi wanda ta zuba mata maganin bacci a ciki. Ko da ta sha kafin ta shanye bacci yayi gaba da ita, nan ta zuba wa Hauwa ido. Raba ta da kayanta. Haka dama duniya take. Kar ku manta Hauwa ƙato ta kawo Aisha ɗaki. To yau gashi ita ma Allah ya haɗa ta da 'yar iska. Tuni ta shiga yi mata abin da ya kauce hanya. Raba ta da kayan jikinta. Hauwa kama a mafarki take jin komai a duniya. Hauwa babu abin da ta tsana kamar harkar bin maza da neman mata. Inda ta yi fintinkau kenan domin ba ta wannan harkokin. Amma gashi ana yi da ita. Sai da Anita ta tsiyarta da ita ta kuma gayyato wani yaronta ta miƙa mishi Hauwa. Shi ma ya gama yin abin da ya ga dama sarransa ya fita.
Bata farka ba sai washe gari. Da rarrafe ta faɗa ban ɗaki. Take take son tuno abin da ya faru da ita, amma ta kasa, gani take yi kamar a mafarki. Kamar a mafarki aka yi hakan da ita. Da ta fito daga ban ɗaki, komawa ta ta kwanta tana ajiyar zuciya tare da nishi. Abin karyawa Anita ta kawo mata, tana kallon wata irin riga da ta sa mai buɗaɗɗiyan ƙirji. Kamar mayya haka take kallon ta saboda kyan da Hauwa ta mata. Ta saka riga da wando ne. Murmushi ta ajiye mata, ta zauna kusa da ita kamar za ta shige jikin Hauwa. Sakkowa Hauwa ta daga gadon ta fara cin abincin kamar za ta yi kuka. Ita kuwa Anita kura mata ido ta yi. Bata san lokacin da ta sako ba ta riƙe hannun Hauwa ta fara tattaɓa ta. Cike da tsoro Hauwa ta miƙe ta fara ja da baya. Ta ce, "Dama ke iska ce?" Murmushi ta ta cire mata rigarta ta juya mata baya. Zanen tatu ta gani, an yi hoton 'yan mata biyu suna rungume da juna babu kaya a jikinsu. Zaro bindiga ce daga gugunta ta isa gaban Hauwa. Ta ce, "Ni na kira ki? Ba ni na kira ki ba, tunda kika kawo kanki babu abin da ba zan yi da ke ba. Abu ɗaya zan miki shine zan haɗa ki da namiji wanda shi ma zai rage miki zafi. Gefe guda na faɗa wa kwastomomi na za su zo, mata ne 'yan uwanki. Ki kwantar da hankalinki, za ki yi arziki na ban mamaki. Dan jiya kawai na ji daɗin ki, na san ke ta musamman ce." Janyo Hauwa ta yi da ƙarfin tsiya. Ta yi ta abin da ta ga dama da ita. Hauwa sai kuka take yi tana jirjiya, amma babu yanda za ta yi. Sai da ta gama iskancinta sannan ta kirawo James abokinta, shi ma ya zo ya tasa badakalar. Hauwa su ma sai da ta yi saboda jiya a ta dalilin maganin bacci ne bata san hidimar da suka yi ba. Ga James irin mutanen nan ne ƙarfafa, watan dai wanda ake kira mai ƙarfi sai Allah ya isa. Sati guda suka ɗauka suna hora Hauwa, dan dole ta miƙa wuya, dan har da duga da zaki suke mata, ga baƙar azaba da take ci a wajensu. Duniya kenan, ita wahala ko da magani babu daɗi. Balle kuma zalunci, hisabi tun a duniya ake yin sa kafin a je fadar ƙarshe. Duk wanda ya cutar da wani Allah zai bi mishi haƙƙin shi, ina kuma da wanda aka zalunta. Maimaita saƙon ne ta yi har ta kai na haddace shi tsaf, na rasa waye ya yi min saƙon, na kira namba amma ta ki tafiya. Maganar da Umma ta faɗa Imamu shi ya gigita shi kamar zautacce, ya rasa ta inda zai fara. Sai ya yanke shawara haƙura da komawa gida, don matuƙar ya koma ba tare da Aisha ba, to ya san zai karɓi hukunci wajen Umma ba na daɗi ba kuwa. Mun isa garin Katsina da ƙarfe 10. Ya Isaac ne zo ya ɗauke mu, linshe idanuwa na ne cikin wani irin farin ciki. Yau ga na a Katsina. Shakar iskar gari na ne cike da kewar inna ji, so nake kawai in ganta. Ko da muka isa gida da sauri na fita. Ke, Anti Maryam ta ce mun sannan ta rufe ni da faɗa. Kina da hankali kuwa da ɗanyen jikinki zaki lafta a guje? Kai, amma dai wallahi ke a ga lokacin da zaki girma. Harara ta marka mun sannan ta yi cikin gida cike da takaici, ni ma na yi cikin gidan a cike da jama'a. Ina zuwa na zube jikin innaje na saki kuka mai cin rai. Ina daɗa kankame ta, ita ma riƙe ni ta yi cikin ƙarfin hali ta miƙar da ni muka yi ɗakin babanmu. Zaunar da ni ta yi a kan kujera, sannan ta zauna kusa da ni, shafa kaina ta shiga a hankali kafin ta ce, a lokacin da zuciya ta ƙiƙashe daga abin da take ji, ambaton Allah ake yi sai ta yi laushi. Ita rayuwar duniya ya haƙuri ce, sannan shi kanshi zaman aure ibada ne mai zaman kanshi. Ina baki shawara guda, ki riƙe sirrinki, ko ƴan uwanki bana so su sani. Ni ma banda mahaifiyar shi ta faɗa mun, bana son ki faɗa mun komai, ki yi haƙuri. Allah zai bi miki haƙƙinki. Sosai nake kuka ina rungume da ita, sannan na miƙe na ce bari na gaida mutanen cikin gidan. Haka na fita jikina a sanye na bi su ina gaishe su. Sai barka suke min, ni kuwa aka bar ni da yaƙi. Ɗakin innaji na yada zan na ji wai walima za su yi. Jakankuna na gani da hoton yara, abin ya bani mamaki. A tsakar gidan kuwa naman da muka zo da shi ne aka shiga hidimarsa. Alhamdulillah an komai cikin nasara har an watse. Wanka innaji ta yi mun sannan ta kama jikokinta ta yi musu. Ina gama na saka kaya na bi lafiyar gado. Yaran ma bacci suke yi. Can Amatul Jalal ta salla ihu tana neman nono, ɗaukar ta inaji ta yi tana girgiza ta, sannan ta ɗan tashe ni na zauna. Sa min yarinyar ta a cinye sannan ta jera min fulo a baya. Na gaji matuƙa sosai, amma haka na miƙe na zauna na saka mata nuna. Tana ƙoshi ta turo min kayana, ni ma na ajiye ta ne kwanciya ta. Ban sake tashi ba sai asuba.
Nan na shiga hidimar gyara jikina. Na da na kwanta, ba mu sake farkawa ba sai 7 saura abin karyawa aka kamun. Kunun tsamiya da soyayyen dankalin tura sai farfesun kan saniya. Brush ne na wanko idanuwa na, na zauna na cinye abincin tas. Ina gama muka shiga wanka, can muka fito na zauna na sha kwalliya kamar mai shirin zuwa gasar kyau. Abin takaici, ina kallon kaina sai nake jin ina ma Imami yana nan ya ga yadda ne kwalliyan nan. Wasu zafafan hawaye ne na ji tare da jin tsanar shi. Zama na ina kallon yara na wanda suka sha wanka. Amatullah na ɗauka na fara bata abincin sosai da ta koyi, sannan na ajiye ta. Na ɗauki Amatul Jalal. Ita kan sai son shan nono take yi, ta ƙi yin bacci. Kwanciya ne nima ina nazarin abubuwa da dama wanda suka shafi rayuwata tare da Imamu. Ƙwalla na ji tana bin fuskata. Duniya ta yi wa Imamu atishawar tsaki, duk ya su kurkuce, da ƙyar yake iya tafiyar da rayuwar shi, ya rasa ta inda zai fara. A Maiduguri kuwa hankalin Hajja Yakala ya tashi. Kusan sati guda kenan tana neman lambar wayar ‘yarta amma ba ta shiga. Ga wani irin mafarkinta da take yi wai tana cikin mawuyacin hali. Ta rasa gane komai, cikin tashin hankali ta shirya sai Yobe, inda ta je ta saka musu kuka ita ‘yarta. Hankalin kowa ya tashi, dole suka shiga neman lambar Imamu, ba su same shi ba. Kuka take yi wiwi. Bari mu yi waiwaye. Kwance take kamar matacciya, jini yana fita daga kasanta, ga bakinta da yake zub da jini. Cikin tashin hankali Sara ke ɗaga ta, amma sai ta sake komawa ta kwanta saboda yanda cikinta yake azabar ciwo. Da gudu wani magidancin bature ya shigo ya ɗaga ta yayi waje da ita. Cikin tashin hankali ya fita da ita yana murza hannunta tare da faɗin, "Misha, buɗe idanuwanki, kar ki bari mu sake rasa wannan cikin a karo na huɗu. Ina son ki, ina son abin da ke cikin ki, saboda ke na rabu da kowa, na musulunta saboda ke. Please ki taimaka min ki buɗe idanuwanki." A kiɗime suka isa cikin asibitin, aka wuce da ita ɗakin kula da masu irin matsalar ta. Bari a tuna muku lokacin da Jamila ta bar gidan Imamu. Garin ta bari baki ɗaya ta nufi USA, inda ta sauka a California. Nan ta shiga neman 'yan Naija mazauna can kuma ta samu. Sara sun haɗu gurin cin abinci, a nan take nuna mata tana neman abin yi. Ita ma Sara ba ta da wani abin yi sai rawa a kulob, ana biyan ta. Na haka ta ɗauke ta zuwa kulob ɗin da take. Ba tare da wani jinkiri ba suka ɗauke ta aiki. Da ke son abin duniya ta sa a gaba sai ta fada hulɗa da mazan Turawa. A cikin haka ne ta haɗu da Nicholas, shahararren mai kuɗi wanda ya kaurin suna gurin ƙera motoci. Yana da branch a cikin jihohi irin su Mexico City, India, New York da Miami, kuma yana samun kuɗi ainun. Tun sau ɗaya da ya kwanta da ita, shikenan ya haukace, ya hana ta hulɗa da kowa, kuma ya hana ta rawa. Kuɗi yake sakar mata na fitar hankali. Saboda ya hole da ita kawai yake biyan ta. Daga baya kuma sai suka soma soyayya, ya bata komai na rayuwa, kuma suna tsula tsiyarsu da shi. Jamila ta zama babban mata, sirrinta take murza nerori, ta manta kowa sai kanta. Suna cikin wannan zaman ta wayi gari da sanya musulunta, ita ta gaji da harkar sabida wani wa'azi da ta je a wani gidan rediyo. Shine ta nuna masa za ta rabu da shi. Ha kawai sai ta ce to in bai musulunta ba za ta rabu da shi. Fashe mushi da kuka ta yi, ta ce ita kawai ya musulunta ya aure ta ko kuma su rabu. Da ke yana masifar santa bai damu ba ya amince. Ko da ya faɗa iyayen suka ce ba su yarda ba, shi ko ya ce yanzu ya ga rayuwa. Gurin limamin unguwarsu suka je masa da buƙatar su, nan ya musuluntar da ita. Ya ce kuma sai ta yi istibra'i, suka amince suka bar gurin shi. Ko da suka tafi, a madadin ta kame kanta tunda sai ta yi istibra'i da iliminta, amma sai ta biye mishi suka ci gaba da harkokinsu. Suka yi wata 4, ranar da ta gama aka ɗaura musu aure. Tun daga ranar suka buɗe shafin rayuwa. Shekarar ta guda ta fara samun matsala, yawan mugayen mafarkai da yaranta, musamman Ummi. Da zarar ta ganta a mafarki shikenan cikin jikinta sai ya zube. Gashi Allah ya ɗora musu jarabar son yara. Sau uku ana ɗaure mahaifar, amma abun mamaki tana ganin Ummi a mafarki tana tashi da razana, shikenan sai cikin nata ya tashi daga aiki. Ta yi kuka sosai har aikin haji sai da suka je, cikin ikon Allah ta samu ciki. A hanyarsa ta dawowa ne suka haɗu da wata mata. Kallonta matar ta yi cikin koyin kula ta ce mata, ba za ki taɓa samun biyar buƙatar ki ba. Sai kin koma kin nemi wanda kika zalunta sun yafe miki. Da ke a airport ne shiru ta yi kanta a sunkuye.
Tana ɗagowa ta nemi matar ta rasa. Abin da ya mugun tsorata ta kenan, ta riƙe mijinta cike da tsoro, haka suka koma USA cike da tashin hankali. Ko sati bai yi da dawowa ba suka nufi Liverpool domin neman Imamu da yaranta. Bata same shi ba, amma sun gaisa da maman Husna, ita ta bata lambar ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.